Wuta ta kama, duk wanda wuta ta kama, in an ka samu ta ruwa ana kashe ta. To duk wanda zunubi yayi yawa, in an ka yawaita sadaka, Allah na gafarta shi kuma ya kawo abin nan mahita. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi, wasu malamai sun ce annabi ya faɗa, wasu sun ce Abubakar Sadiq ya faɗa: Inna sana'i al-ma'ruf taqi masari as-su. Hadisun sahihun. Lalle aikata ayyuka alheri tana kariya ga mummunan abin nan mugun ƙarshe. Duk wanda ke yawaita sadaka ba zai mugun ƙarshe ba, saboda zunubai in sun ka yawa kasa ai mugun ƙarshe. To sadaka tana cikin abubuwan da ka gusar da mugun ƙarshe. Saboda haka jama'a, ku aikata sadaka, ku yi sadaka domin abin nan gusar da damuwa. A cikin wani hadisi ya ce: tadarakul humum wal gumum bis sadaqat, yakashifu Allah ta'ala durrakum wa yansurukum ala aduwwikum. Damuwa da bakin ciki, ku yi maganin su bis sadaqati, da sadakoki. Idan damuwa ta yi muku yawa, ku yi maganin su da sadakoki. Wani alhaji ya same ni, ya ce: "Malam, damuwa ta yi min yawa." Ni ce: "Mika damunka?" Ya ce bashi ya kabin mutane, bashin ya kai miliyan 200 da kusan 70. Ya ce kuma bai san wadda zai yi da matsalar gaba. Ni ce, ce ka yaye musu. Tun da ka haikar haka nan, ce ka yaye musu. Ya yi shiru. Ya ce: "Malam, yana yiwa?" Ni ce: "Shina yiwa, ce ka yaye musu." Ya yi shiru. Ya ce: "Na yaye musu, malam, na yaye musu." Ni ce: "To ka jira abin da zai auku." Ya tashi yana komawa gida, ya ce sai an kasa wani babban gida kasuwa, ya sai shi naira miliyan 400. Kwana 2 sai ga masu saye ne sun to sun sai miliyan 650. Sai ya ɗaukewa ya ce: "Malam, ka gani magana da ka faɗa min, kaji kaji abin da an kai." Ni ce: "To ka zan kai haka nan." Sadaka ce. Allah ya ce: "Wa an tasaddaqu khairul lakum."
Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Allah ya ce: "Wa an tasaddaqu", ku yi sadaka, khairul lakum, ya yi muku alheri, in kuntum ta'lamu. Ita sadaka tana gusar da damuwa, tana kawo yawan arziki. Yanzu haka alhaji ne ya ce wallahi ni malam da bakin ciki ya mi yawa, sai in shiga gida in ci ko aljihoina da kuɗi, sai in hito kwata sai in bashi. Ce: "Wallahi malam, ba su kariya, sai na jire na duk bakin cikin na ya ɗebe ya koma wurin ciki." Saboda haka tadarakul humuma wal gumuma bis sadaqat, ku yi magani, ku riske damuwa da bakin ciki, ku riske su bis sadaqati, da sadakoki. Ya kashifu Allah ta'ala durrakum, sai Allah ya kuranye muku abin da ka cuta muku. Kun ga yanzu wannan cutuwa da take damun mu 'yan arewa, da za mu samu shugabanni waɗanda za su hito su yi magana, su ce sun ba da umarni kowa ya yi sadaka da abin da ya ka iyawa, sannan jibi kowa ya ɗauki azumi, a yi azumi aƙalla uku, kamar dai wadda malaman fiƙo ka cewa don matsala ta taso sai ce a yi azumi uku, kamar wadda kuna gani cikin littafin fiƙo, har da roƙon ruwa kuna ganin ana ce a yi azumi uku, don duk matsala ta dami mutane, an ka yi roƙo, an ka yi addu'a, an ka yi sadaka, an ka yi azumi, Allah na gusar da ita. To mu babbar damuwar da muke da ita, wato malamai ɗaya ka magana, babu shugabanni waɗanda ka ƙarfafa wannan magana, ba mu da su gaba ɗai. In akwai su, sanin su abba mai ba, shi yasa muka cewa babu su. In akwai su, ba mu san su ba. Amma da akwai su, su hito ɗaya su buɗe bakin su, su ce jama'a kowa ya yi sadaka, a yi sadaka, kowa ya suwa mai da yawa ya yi sadaka. Dama in za a sadaka, Allah ce ya liyun fi zu sa'atin min sa'ati.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra.
Dama da Allah ya yi magana sadaka, sai Allah ya ce liyun fi zu sa'atin min sa'ati, wanda adda wadata in zai ba su a hidi ba cikin wadata na hibai da yawa. Wa man qadira alaihi rizqu, wanda ko an ka kuntata ma arziki ne, shi talakana baya da komi, sai yayo ga aiki ya ci abinci. To shi ko falyun fiqi min ma atahu Allah, Shi ko cikin abin nan da Allah ya bashi ciki zai ɗiba ya basuwa. Kowa ya yi wa da Allah ya hore mai. Saboda haka jama'a, ku yi sadaka, Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana mahita da wannan. A cikin wannan hadisi da nake magana a kansa, ya ce abin nan ya kashi Allah ta'ala durrakum, sai Allah ya kuren muku damuwa ku idan kun yi sadaka. Sannan wayan surakum ala aduwakum, kuma ya ba ku nasara akan maƙiyanku. Sadaka ɗaya a haka nan, in kana yawaita sadaka sai Allah ya taimake ka akan maƙiyanka. Komi ƙarhi ne sai Allah ya baka nasara da rinjayi a kai ne. Sadaka ita a haka nan. Jama'a, ku yawaita sadaka, Allah na karkare zunubai da sadaka. Sannan Allah yana karkare zunubai. Abu na biyar, Allah na karkare zunubai da addu'a bayan Allah salihai. Bayan Allah salihai idan dare yayi sukan yi addu'a, Allah ya gafarta musu, ya gafarta ma bayan Allah musulmi. To mutum yakan iya kwantawa da zunubi daga nan ya wuce Makka.